Yaron nan ya ga ta kanshi. Yanzu ya ɓace a garin nan, kowa sai murna yake.
To amma kin san me? Ba ɓata yayi ba, domin na je birni na gan shi.
Ka gan shi?
Yes, ba ɓata yayi ba. Yana birni ya yi zamansa, amma kin san me? Ni zan fi so a ce ma ya nutsa daga inda yake, sakamakon takura mutane da yake yi a gari.
Kai, yaro ya ɓace, kowa sai murna yake? To Ubangiji Allah ya shirye shi idan mai shiryuwa ne.
To amin, halinsa ne ai ya jawo masa.
Allah ya
To amin. Ai ya ga ta kanshi gaskiya.
Sai abin nima dai ana faci. Eh? Ban gane ba. Guda waye yadda da ni nake rayuwata? To ya ba zan kalle ka ba.
Ba ka da gaskiya kenan.
Bayan wanda gaskiya, wata gaskiya nake da. Kawai abin da za a yi, fita zan yi in tafi in je in nemi goba ko mangwaro sha. Daga nan sai na gidan hakimi, dama can ya kamata in tafi, wallahi na ɓata kai na lokaci na tafi birni da ban zan sha wahala. Ha? Faɗa kuma?
Mun rigima? Na ga Umar da ye. To je ci kuɗin ka, ci gyaran ka, ima dukan tsiya. Mu ko zan maganin ka.
Me ya faru? Me ya faru? Me ya faru?
Ka je rigima ce. Allah. Na ga Umar da ye. Na ga Umar da ye.
Allah ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, sake shi.
Billahi lazi in ba dan ban Allah nan ba. Tuna hakorin ka
Shigan mun iyaka ba.
Tsaya, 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 tsaya.
Tuna hakorin ka zo Allah ya kiyaye ka.
Tsaya, Ka ji ni.
An ƙwace ka ba?
Tsaya ka ji ina iyakar.
Ga ta nan.
Can ce taka.
Ya shigan mun tawa.
Nan ne taka?
Eh.
Kai kuma can ce taka.
Takule ne Zaka mutu.
To bari na raba muku.
Za ka cakule.
Ku tsaya raba muku rigiman nan. Ina ne naka?
Daga nan abin da ya haka.
Koma cikin gonarka.
Ban fa gane ba. Ban fa gane ba.
Can ɓangaren naka ne. Kai kuma daga nan abin da ya can. Naka ne.
Dole sai ya huɗu.
Nan tsakiyar tunda a kansa kuke rigima ya zama rabon dagaci.
Na. Ba zai yi ba. Kai, to ai ni aka taba.
Da kai na kai kuma.
Daga nan jikan dagaci.
Jikan ne kaci. Ka ci jikan muridi ne kai.
Daga nan abin da ya kai can haka ce?
Jikan muridi ne kai ko?
Haka ce? Shikenan.
A kaga kar ka ga muridi.
Barin da
To Allah to annabi. Kaga to Allah ka ga.
Ka ji abin da ya faru. Wallahi to kuma ya tashi ya sa shi ne ma ya sa suka mun mugun duka. Da ƙyar na kawo.
Wato shi abin nan ne ga gidan gare haka ya zama?
Wallahi.
Abin da ake gaya mun ashe gaskiya ne?
Wallahi.
To amma bari zan sa a yi bincike. In dai na tabbatar zai ga yadda ake hukunci. A lamarin mai garin gangare abin da ya zama kenan.
Wallahi.
To shikenan zan sa a yi bincike. Abin da na gani zan kirawo ka. Kada a ce kai dan cikinsa ne ne kai?
Ni jikansa ne, ba shi da ɗa ko ɗaya. Sai ‘yarsa mace babba da ya haifa shi ne ta haife ni na zama magaji.
Lallai ko na gani. To shikenan ba komai. Madalla na gode je ka. Na bincike zan nemi.
Assalamu alaikum. Sako daga hakimin wannan yanki. Ni hakimin wannan yanki. Daga yau na soke dakacin garin nan na gangare. Sannan kuma za a naɗa jikansa Ja'i domin ya ci gaba da mulkin wannan masarauta.
Ta tabbata sabon sarki, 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 ta tabbata sabon sarki.
Allah ya ƙara dangana.
Allah ya ƙara
Amin amin. Allah ya ƙara dangana.
Amin.
Allah ya ƙara dangana kaka.
Amin. Ka tabbata.
Ya tabbata.
Ko sarkin fada.
Ya tabbata.
Allah ya ƙara dangana kaka.
Dangana tsohon sarki. Allah ya ƙara dangana. Abinda aka yi mana baya Allah ya saka da alheri.
Allah ya ƙara dangana kaka.
Allah ya ƙara dangana.
Zai suma fa.
Allah ya ƙara Ku riƙe kai ma Kai ma ku riƙe.
Zai suma. A riƙe shi. Ku riƙe shi. Kai ya kai ƙasa. Ba a san waɗo manya, ku riƙe shi, ba a san waɗo manya.
Allah ya ƙara dangana
kaka. A cire babban riga. A cire babban riga.
Ko kuma ya tashi, ku riƙe shi. Ku riƙe shi, ko kuma ya tashi.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Allah shine mai ba da mulki. Domin yau Allah ya nuna mana cewar ainihin tsohon sarkinmu Allah ya tuɓe shi. Ya kuma ba wa jikansa Ja'e. To Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya so.
Gaskiya ne.
Ya kuma ƙwace ga wanda ya so. Saboda haka mun samu horo ga fiyayyen halitta, ya umarce mu da cewar duk wanda ya zama shugaba a gare mu to mu masa biyayya.
A bi shi kawai.
Masa biya mu baya.
A bi kawai.
Saboda haka muna mubaya'a sarki Ja'e.
a gare
Allah ya taya riko. Allah ya taya riko. Muna godiya. Na'am.
To, babban abin da ya sa na tara ku a nan, sarki goma zamani goma.
Gaskiya da zancen ka kaɗai muke saurara sabon.
Kowa yana da iko ya yi abin da yake so idan aka ce sarauta ta saki. Dangane da manoma, sharaɗi na akan manoma shine duk tiya uku tiya ɗaya fada.
Wannan ai mai sauƙi ne. Shi da sai ka noma ma ka kawo gida sannan za ka kawo tiyar? A wani yankin in ka je ba ma za ka je gonar ba sai ka haɗa wa 'yan ta'adda kuɗi sannan ku je ku yi noma.
Kuma an yi shiru.
Kuma an yi shiru.
An yi shiru.
A wannan bai sai na hankali.
Eh, sai ma Malam Liman, ina tattalin arzikin ƙasar nan ka san babu abun nan ɗaya fadan nan yayi sauri a ciki.
Haka ai suna jin karan kai dai.
Abu na biyu, duk wani abu da za a yi mai sunan kasuwanci a wannan ƙasa tamu mai albarka, in dai za a sai da abin 30 to 10 ta fada ce.
To wannan ai mai sauƙi ne.
Gaskiya ne.
Ranka daɗe. A wani yankin harkar kasuwancin ma baya yiwuwa. Ko dai a hana ku kasuwancin ko kuma kawo ta ɗan tukunya mai ƙara. In ta ba da bam sai kaga an rasa goma.
Kowa da kowa.
Ya tafi lafiya.
Ka ji zance na hankali.
Na'am.
Ka ji zance na hankali.
Kuma barata, idan kuka je bara, duk 500 biyu fada, kafin ku kawo matsalar ku, mai muku maganinta. An da mu ma, in muka yi mara sai mun kawo haraji?
Allah. To, kai, kuturu.
Na'am.
Ka kwantar da hankalinka. Nasa mai sauƙi ne. A Najeriya nan akwai yankin da in ka fada, in aka samu wani dabaibai ya kai cikuikuye ka, ya kai ka cikin wani kango, ya jefa kai maka wani kulumboto, sai dai riƙa kiran sunanka, ya ce kuturu, sai ka buɗe baki sai yan balamomi su riƙa fafar fafar fafar.
To amma duk wanda zai aurar da ya, da wacce za a aurar, da wanda zai aura, da shi uban wannan ya, muna buƙatar sa a fada saboda mu tantance mu gane fa'ida da kuma nagarta.
Wannan ai mai sauƙi ne. A wani yankin ma'auratan ma da samarin da 'yan matan kaɗa su ake a zo a daka wawa. A wawashe. A yi daji.
Kuma an yi shiru. An yi shiru ba a magana kuma.
Hukuma ce. A haju bayani da hankali. Sabon da kashi. Alhamdulillah.
Shi duk abin da mutum zai yi akwai ƙarshe. Akwai ƙarshe.
Kafin na ƙarasa wannan ta ma'aurata, kai ma kafin ka kawo mana wata buƙatar ka nan fadar. Duk ran da ka je bara akwai harajin fada. In Allah ya maka dawowa lafiya.
Kuturu akwai harajin da nan kawo kwana.
In ba za ka yi ba, Kar ka kawo mana ƙara.
Abin da fa da matsala. Malam Liman, ka tashi kai magana, Malam Liman ka.
Nasa ma mai sauƙi. A wani A'a, ai naka ma mai sauƙi ne.
An gama. Mati, kai.
A wani yankin ma irin ku kamewa ake a mai da ku kuna ku riƙa zama kuɗi.
Kuma kaga an yi shiru.
Kuma an yi shiru.
An yi shiru. Ba magana.
Ka ji bayani da hankali.
To za mu ringa kulle ɗaki da mu da 'yan matan da za a aurar.
Alhamdulillah. Shikenan.
To an zo wurin da zan tashi.
Malam Liman.
A Za mu je lokacin sallah yayi.
Malam Liman. Da gyara.
A lokacin sallah yayi.
Malam Liman.
A lokaci Lokaci yayi.
Idan da gyara.
Allah taimaki sabon dagaci.
Harami za ka karunguma eh?
Da Allah taimaki sabon dagaci. Bayanin ka shine akan layi.
Yawa. To, ka yadda?
Na yadda.
To, ba matsala.
To kana fada. Ana za a yi tafiya da kai.
Ka yadda ka tafi kenan.
Kuma kaga a riƙa kawo gaisuwa fa. To. Kowanne lokuta.
Allah taimaki sabon dagaci.
Kuna ganin umarninnukan da na bayar sun yi?
A wannan abu ne mai kyau.
Amma
Ai ba wani gyara. Gyaran ɗaya ne. Ɗayan gaya maka.
Mene gyaran?
Na gyaran ɗaya ne. A cikin matan da za a kawo mana banda gurguwa. Kyakkyawa a'a bayanin wannan harka da mu aka je aka nemi sarautar nan. Da haka karanmu babbakar cikin ɗaki, suyar ɗaki, cinyewa cikin ɗaki.
Mun ci yankan yallaɓai, amma abin da nake gani, kaga malam liman yana da magoya baya a garin nan. Tun da kaga bai amince ba, a kira shi mu zauna da shi, wanne ne da menene a dokokin nan take da gyara. Idan zai yiwu sai a gyara, ko ba zai yiwu ba sai mu
Bayanin da ba wannan ba shi kansa liman ɗin cire shi zami.
Liman idan ya zo, kwandemin zai yi wa komai.
Alhamdulillah.